Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 39. Amma anti, na yi tsammanin kun tafi fa. Idan na ɓace nan gun wa zai mai da ni gida? Dariya ma ta baiwa Anti Dijan ganin yadda sabbin ƙwalla ke sake saukar mata. Kina nufin har yau da sauranki, Sumayya? Ta yaya za mu taho da ke mu koma babu ke? Baki ji sanda nake gaya miki ki ci gaba da siyayyar ki ba, za mu zo nan gun ki same mu wajen biyan kuɗi? To don Allah ya ma za a yi ki ɓace wajen da duka ko'ina CCTV kyamara ne? An faɗa miki nan irin Najeriya ce? To waye ya rako ki? Ta rufe maganar tana dariyar wautar Sumayyar ciki-ciki. Kafin ta amsa Khalifa ya ba ta amsar tambayar. Hala ya ganki kenan kina kuka kamar ƙaramin yaron da ya ɓata. Laila sai ta sanya dariya. Harara Sumayyar ta maka mata don kusan ita ce ta sanya bata ji sanda Anti Dijan ta ce mata suna zuwa ba. Isowar Uncle Faruk yana dariya ita ta tsaida diramar da ake yi. Tamusti ya ce mu kula, ya lura yarinyar nan sakarai ce, kada ta janyo mana abin da za a kama mu kan mu bar ƙasar nan. Kin san su mai jan kunnuwa akwai kula da haƙƙin ɗan adam. Dariya suka sanya shi da Anti Dijan yayin da wani abu ya tsaya ma Sumayya a wuya. Ita za a kalla a ce wa sakarya, aikin banza ita ta ce ma ya kawo ta da zai gaya mata magana. Ita kaɗai ke masifar ta cikin zuciya. Ta ƙulu ta cika ta yi fam. Siyayyar da bata ƙarasa ba kenan. Sai Anti Dije ce ta ƙarasa zaɓar mata abin da ta ga ya dace. Sai da suka shiga mota sannan ta dubi Anti Dije. Shaf ta manta cewa sun yi mata magana za ta ba da kuɗin da Baba ya bata ran da za su taho za ta siya wa Amira wani abin gift a bikinta. Anti, ban fa ɗaukar wa Amira komai ba. To me za a siya mata? Su fa irin su komai suna da shi. Amma ki bari idan mun koma gidan kwa yi shawara da Nafisa. Da suka yi shawara da Nafisan sai ta ga kawai ta yi mata dangin su humra, turaren wuta na ɗaki da na tsugunno. Kwalakta tana ganin za su burge. Shawara kam ta yi mata, ta san Amiran kuwa da jarabar son humra. Akwai wani kamfani waɗanda ke ƙera kayan kala-kala masu azabar kyau. Nafisan ta yi oda ɗin kwalaben da Sumayyar za ta zuba kayan idan ta yi. Ba ta san da su ba sai kiranta Nafisar kawai ta yi ta nuna mata bayan an kawo. Kwalaben humra kaɗai saiti uku-uku sai da ta siya saiti bakwai, kusan kwalabai 25. Haka ta turaren wuta da wasu dogaye da za a zuba kwalakta. Kwalaben kansu abin kallo ne. Wani irin design aka yi musu masu matuƙar tafiya da tunani. Kasa magana Sumayya ta yi, ƙarancin Nafisa ya girmi ƙwaƙwalwarta. Sai ta zauna a kwai tana kallon Nafisar, ita kuma tana murmushi. Baki ta buɗe da niyyar haɗa kalmomin godiya sai ta yi hanzarin tararta. Kada ki ce komai, kada ki gode min, ni ma gudunmawata na baki ki baiwa ƙawarki. Duk da ba mu taɓa haɗuwa da Amira ba amma tana da kirki iya gaisawar da muke, kuma ta ci darajar ki, sista. Anti Dije kan ta rasa me za ta ce ta yi, sai albarka take sanyawa. Ran da za su koma Najeriya Nafisa na tare da shi, ita da Auwal suka sauka suka raka su har airport. Jirgin dare za su bi, bata san me ya sauya lokacin tashin sun ba. Dan da ta ji Uncle Faruk na faɗin jirgin safe ne. Tuni suka yi sallama da Zulaiha, har kuka sai da ta yi, ji take kamar ta bi Sumayyar. To ita ma ɗin Nafisar tuni ta narke wa Auwal ta soma masa ƙwalla. Khalid kuwa ba a magana, jiki duka ya mutu. Ya fuskanci Anti Sumayyar tafiya za ta yi ta bar su. Ai kam ashe kuka na gaba. Sai da suka zo tafiya Auwal ne ya janye ta yana rarrashinta. It's okay dear, mu ma fa nan da wata ɗaya za mu koma, meye ya rage? Wata ɗayan kwanaki nawa ne? Haba momin Khalid, goge ƙwallar Khalid na duban ki. Da ƙyar ta tsaya suka yi sallama, Auwal ya yi dabarar ɗauke Khalid sannan Nafisar ta biyo bayan su. Mamaki ne ya kama Sumayya ganin su a VIP wannan karan. Ta san dai ba a VIP ɗin suka zo ba, sai ta yi zaton ko daga gwamnatin tarayyar ne, abin da ta lura kuma da shi shine, iya su kaɗai ne. Baki ta taɓe don bata san me ke faruwa ba. Ta fiddo wani littafi da Nafisan ta bata ta fara duba shafin da take, don sam bata sha'awar yin hira yau. Kewar Zulaiha da Nafisa take, ba shakka sabo turken wawa. Karatun ya soma yi mata daɗi yayin da wani ƙamshi mai taushi ya dinga shiga hancinta. Ƙamshin ya yi mata sai ta lumshe ido tana jin yadda ke ratsa ƙofofin hancinta. Sai ta yi tsammanin wani abun ne a cikin jirgin. Barka da dare uncle. Ta ji su Laila na faɗa cikin mamakin yadda Lailan mai shegen rawar kai da surutu ke magana a kintse. Ya sanya ta ajiye littafin ta ɗago kai da niyyar tsokanar ta. So ta yi ta ce, Allah ya nuna mana Aiki yau. Laila ke magana cikin natsuwa irin haka? Sai maganar ta maƙale mata. Zaune yake kujerar da ke bayanta wadda ke daura da mazaunin Uncle Faruk. Magana suke ƙasa-ƙasa da Uncle Faruk ɗin. Idanu suka haɗa, da hanzari ta juya ta maida idanuwanta mazaunin gabanta. Ƙirjinta na bugawa da sauri. Ta rasa wannan wace iriyar masifa ce haka. Ba dama ta gan shi yanayinta ya birkice. Anya ma ba maye ba ne wannan mutumin? Sanye yake da fararen kaya sun yi kyau. Matsa man Sumayya, ina ta magana tun ɗazun kamar wata kurma. Anty Dije ta faɗa kana ta tsaye, jiki babu ƙwari ta matsa ɗin. Anty Dijen ta zauna tana buɗe zip ɗin jakarta ta ce, "Kun gaisa da Mustapha ne? Wannan karon za shi Najeriya ba lokacin zuwansa ba. Na san Baba zai ji daɗi don gaban goshi zai zo. Diyar ambassador ɗin Nijar a nan ya duba wa aikin da ya yi mata a Dubai. Baban nata a bikin Baba Prof ne suka ɗan taɓa aiki tare." Kanta kawai ta kaɗa ba tare da ta iya amsawa ba. Bata ma ga mai ya haɗa ta da wannan sharhin ba. Giyar ƙaunar ahalin Baba ta kama su Anty Dijen sosai, ko da yake babu abin da karamci baya iya maida maka mutum, ta raya a ƙasan zuciyarta. Kin ga mu ma yau mun ɗana ga mu a VIP. Mustapha ya yi abin da ya saba, ta faɗa tana dariya tare da ƙoƙarin kashe wayarta. Duk maganar da Anty Dijen ke yi ba ta fahimtar ta. Zaune take kurum ta rasa abin da ya sa jikinta sam bai son haɗa inuwa ɗaya da shi. Ta tabbatar da cewa ta ƙi jininsa ne tun ranar da ya yarfa ta gaban tarin jama'a. Har yanzu tana iya jin zafin abin da ya yi mata. Haka baka san waye mutum ba, baka san wanne yanayi yake ciki ba, amma ka yi masa haka a matsayin shi na ɗan adam irin ka. Ita kan jin Anty Dije kawai da take yaba kyawun halayensa take, ta yadda da mutunci da karamcin ahalinsa amma ba ta jin shi yana ciki. Cikin hukuncin Allah suka kawo gida, sai dai wani abun mamaki. Bata san dalilin da yake sanyawa take kasa kwantarolin kanta ba a duk sanda ta ji muryar shi, wadda ke zubi sak da ta Muktar ɗinta. Abin da kawai zai bambanta tashi da ta ɗan fi ta Muktar laushi. Ba ta da bakin magana saboda haka bata ce komai ba, jikinta a sanyaye suka ƙarasa cikin gidan. Washegari haka ta tashi jiki duk a mace, ba daɗi haka take ji a cikin ranta. Ba ta so Anty Dije ta yi mata wani duba na daban, ba ita ta ɗora wa kanta ba, ta sani daga Allah ne. Muhimmancin da Muktar ke da shi a rayuwarta zai yi wuya ta yi saurin manta duk wani abu da ya kamanceceniya da tashi rayuwar. Ba abin da ta iya tsinanawa daga wanka sai kwanciya. Ita kanta Anty Dijen tana lura, sai ita ma ta ji ba daɗi. Tana tsammanin ko faɗan da ta yi mata ne ya sanya ta zama haka. Wajen 12 ta same ta ɗakinta tana fitar da kayan da suka dawo da su tana kuma shirya wasu cikin wata jakar daban. Sumayya, me ke damunki? Ko dan na miki faɗa jiya? Kamar mai jira sai ta ji ƙwalla ta cika mata idanu. Kai take girgizawa tana duban Anty Dijen. Ba don wani abu ya sa ni miki magana ba, na fuskanci abin da ke faruwa da ke ne. Ina so ki sauya kanki ne. Da sauri ta tare ta. Ki daina faɗar haka anty, wallahi ba haka ba ne, ke uwa ce a gare ni. Kina da ikon zartar da duk wani hukuncin da ya dace da ni. Ni ma ban san me yasa a duk sanda yayi magana nake zamowa haka ba. Muktar ɗina nake tunawa anty, har yau ya ƙi barin zuciyata. Muryar Muktar nake ji cikin tasa, sai na dinga jin kamar shi ne tare da ni. Tausayin Sumayya ya kama ta, ta kama hannuwanta tana duban idanuwanta tana murmushi. Na fahimce ki Sumayya, amma shi bai san da haka ba. Ba na son ya raina min ke ko ya yi tunanin wani abu na daban. Na faɗi zafin abin da ya miki da fari. Ban faɗi miki ba ne saboda ya yi ne cikin rashin sani. Ki zama jaruma please. Ki dinga tunawa ba shi ne Muktar ba. Anyway, mu ajiye wannan maganar a gefe, me za ki yi da waɗannan kayan da kike shiryawa a jaka? Hawayen take gogewa da tafin hannunta ita ma tana murmushi. Kano nake so na tafi gobe. Idanu ta zaro, Kano Sumayya gobe daga dawowar mu jiya, ko dai wani abin daban aka yi miki? Marairaicewa ta yi, don Allah Umman Khalifa ki daina cewa an min wani abu. Kin taɓa gani uwa ta yi wa ‘yarta wani abu ba daidai ba, kuma ɗiyar ranta ya ɓaci? To idan ba haka ba ai kya bari ko zuwa next week ne at least ko? Zuwa sannan kin warware gajiyar tafiya, kin fidda tsarabar su malam. Anty ina ta ƙara amma ba ki gane me nake nufi ba. Na ƙagu ne na ga Abdallah, ina missing ɗin shi, shi ma kuma na san haka ne. Kama baki ta yi ta ja dariya. Ye lalle yarinya, ga malam ga mama duka su baki yi missing ɗinsu ba sai yaron ki, gaskiya ne. Kunya ta kama Sumayyar ta kifa kanta saman hannun anty tana dariya ƙasa-ƙasa. Ba za ta iya ɓoyewa ba, tabbas ta yi missing yaronta. Shikenan Allah ya kai mu, amma fa sai dai ki bari sai jibi za mu buɗe jaka a fidda kayan su malam. Duk da cewa ba hakan ta so ba amma Anty Dije ta fi gaban ta yi jayayya da ita, haka ta amsa mata da to. Misalin 3 na rana suna zaune suna cin abincin rana Amira ta shigo. Bisa dukkan alamu.
Daga makaranta take, don ga hand out nan a hannunta da key ɗin motarta. Wani ɗan ihun farin ciki ta saki tana ƙarasowa kusa da Sumayya. Gaisawa suka yi da Anty Dije tana tsokanar ta. Su Laila, Khalifa da Minal. Baki ɗaya ta ce sun sauya. Lallai garin ya karɓe su. Sai ta maida dubanta ga Sumayya. Umman Khalifa, yau wannan Amiran Umman Khalifa ce ko wata kuka samo a can? Dariya suka saki baki ɗaya, kowa ya gane me take nufi. Cikin salon zolaya ita ma Sumayyar ta ce, sun baro waccan a can, wannan musanyo ta suka yi. Dukan cinyar Sumayyar Amira ta yi tana faɗin, kina kallon madubi kuwa? Wallahi kin bala'in zama wata queen namesake. Ni zan fara yi wa Alƙasim wannan albishir ɗin. Harara ta aika mata tana murmushi. Ban aike ki ba. Bismillah, sa hannu mu ci abinci. Idanuwanta ta maida kan abincin wanda saura duk da miya suke ci, banda ita, fara da mai take jin ci don an daɗe ba a haɗu ba. Wai wai, anya kuwa zan ci shinkafa da wake da manja ne da yaji ko? Ga kuma salat, rabona da abincin nan da daɗewa. Ina son fara da mai da yaji. Su kam sai dai su yi miya, musamman idan waccan baturiyar ta zo. Ba ma ta san fara da mai ba. Idan ta ga wani yana ci har kyaɓa baki take wai muna cin abinci gaya. Ta faɗa ita ma tana taɓa baki. Murmushi Anty Dije ta yi, don gidanku yayarki ce dai, kuma kin san baki isa ku faɗi ba gaban mai gidanta. Amsa mata ta soma bayan ta yi cokali ɗaya. Mai ruwa na da su, shi ma shi ya ga za ya iya. Haka kawai mutum ba shi da maraba da gwauro, kowa yana ci gaba da ta fuskar family amma ban da shi. Haka kawai jiya har na kwanta ya tada ni wai na haɗa mishi fruit salad. Baturen kawai ga abinci ba za ya ci ba wai ya yi masa nauyi. Ke Amira, za ki ci gidanku ba yayanki ba ne? Sake taɓa fuska ta kamar za ta yi kuka. Ni Umman Khalifa ba ma wannan ba ne ya ƙonan rai. Allah, Anty Sa'ada 'yar rainin hankali ce. Na shiga kai mishi na ji suna waya ta baro America ta biyo shi Dubai wai bata tadda shi ba. Ya ce bai nan yana Naija, wai gobe za ta biyo shi. Wannan ai ba matar aure ba ce, matar yawo ce. Kuma kowa ya zuba mishi idanu wai matar shi ce, haka suka tsara rayuwarsu. To wallahi aure za mu masa. Baki ɗaya ta ba su dariya saboda salon yadda ta yi maganar bilhaƙi. Har Sumayya na ƙwarewa sai da ta kurɓi ruwa. To ba sai ki masa ba tunda ke ce gaba da shi. Ki ji min tsaurin ido. Musti za ki ma aure? Yo ko Adam ai bai isa ya ce za a yi masa aure ba bare ke. Tsaki Sumayya ta ja bayan ta samu tarin ya tsaya tana ɗan dukan cinyar Amira. Kin ga malama, ki dinga maganar da za ta amfane mu. Juyo mu ci abinci. Waiwayowa ta tana duban Sumayya. In wallahi kuwa don wannan babu ranar sauyawarsu. Sai ta yi ƙasa-ƙasa da murya. Ke fa kawai nake jira ki dawo a fara tsara mai yiwuwa. Jibi za a kawo lefe fa. Kuma da sati 3 za su zo kwanakin bikin. Komai kika tsara daidai ne, amma ni jibin zan wuce Kano. Idanu ta zaro tana tsaye da cin abincin da take. Me kika faɗa namesake? Ina ce miki jibi kawo lefe kina ce man jibi za ki tafi Kano. A satin nan fa za mu je Dubai siyo kayan kicin tare da ya Musti za mu koma. Shigowar nan da na yi fasfot naki na zo karɓa, za a buga mana biza. Cabɗi. Wane Musti ɗin? Mustaphan su. Ta gode wa Allah da ya ba ta idea ɗin tafiya Kano, don ko ana yankan jikinta ba za ta bi su ba. Wannan ɗan jin kan ɗan wulaƙancin ɗan rainin wayon, ki ce wani abu mana kin yi shiru duk kin rusan plan. Wallahi idan baki je ba da wannan matar tashi za ya haɗa ni siyan kayan kicin. Bayan babu abin da ta san amfaninsu a kicin sai dai ta gan shi da ido, sai shegen izza da ɗagawa. Za ta siya min kayan shirme ne masu ɗan banzar tsada tana ganin kuɗin mijinta ne. Kamar an gaya mata shi mai kuɗi bai san ciwo da zafinsu ba. Ajiyar zuciya ta saki. Ban ji daɗi ba ne Amira, amma zuwa Kano ya zame min dole jibi. Malam na son ganina. Ta haɗa da ƙarya. Sai Anty Dije ta yi saurin tashi ta doshi kicin don kada Amira ta roƙe ta ta hana Sumayya zuwa. Don ƙaryar Sumayyar ta mata daidai. Ko da tana Abuja ba za ta bar ta ta je ba, don ta fuskanci inuwa ɗaya ba ta zaunuwa tsakanin Sumayyar da shi uban gayyar. Bare tafiya ma wata uwa duniya babu muharramin Sumayyar ba za ta yarda ta yi ta ba. Shiru Amira ta yi wanda hakan ke gwada baki ɗaya ba ta ji daɗi ba. Jikinta a sanyaye ta ci gaba da cin abincin. Sai da daƙiƙa kusan 5 ta shuɗe sannan ta iya cewa, Malam ya fi gaban komai Amira, sai kin dawo Allah ya kiyaye. Amma dan Allah ki dawo da wuri sannan ki min alƙawarin za ki shiga a yi komai da ke, za ki ɗauki kanki kamar ɗiyar baba. Wallahi tun wancan satin baba ke tsokana ta, wai idan baki dawo ba bai san ya zan yi ba, ƙila sai dai ya ɗaga bikin ko. Murmushi ta alƙawarin ya yi mata girma da yawa, amma tilas ta ɗauka, ana yi da kai ya fi ba a yi da kai, masoyinka kuma ya fi maƙiyinka. Kada ki damu, na yi alƙawari insha Allah. Amma kafin ki wuce za ki shigo ki gaida su Ummi, daga nan ki ga ankon da aka fitar ko? Ku haɗu amma kalar naku daban, ke da ƙawayena su uku. Me zai hana insha Allah ta faɗa kawai ɗin a wuce gun. Amma mai zai kai ta gidan a irin wannan lokacin da wannan mutumin ke ƙasar? Daga haka ta ware suka ci gaba da hirarsu. Tun dare ta kasa bacci, gani take kamar gari ba zai waye ba. Bata ji kwanciyar hankali ba sai da ta ganta a mota sun ɗauki hanya. Babu wanda ta gaya mawa tana zuwa don so ta yi ta musu bazata. Ƙarfe 1:20 na azahar a ƙofar gida ta yi musu, kasancewar sun fito ne da wuri. Ita ta fara shiga kafin direba ɗin su Anty Dijan ya soma shigar mata da akwatunanta da ƙatuwar jakar da ke ɗauke da kayan tsaraba. Halima ce a kicin, Mama na bakin famfo tana ɗaura alwalar sallar azahar. Yayin da Zainab ke mofin falon Mama wanda ta ɗage labulensa. Hakimin Abdallah na kwance abinsa saman kujera yana kallon katun. Zainab na mofin ɗin tana mitar ya hana su kallon kowace tasha sai ta 'yan aljanu. Mama na faɗin ai yafi, sun fi son su yi ta kallon waƙe-waƙe da raye-rayen banzan nan da wofi. Tana sallamar Halima ta saki kwashe miyar da take yi ta fito. Zainab ta saki mofa, yayin da Mama ta yi tsaye tana duban ta tare da amsa mata sallamar. Fuskar ta ɗauke da maɗaukakin murmushi. Kusan a tare suka rungume ta suna ambatar sunanta. Daɗi ya cika kowannensu. Sam Abdallah bai fahimci me ake ba sai da suka shigo falon. Durowa ya daga kan kujera ya kan Sumayya yana kiran mami na. Baki ɗaya ya ci kwikwiye ta kamar zai shige jikinta. Ita ma tsam ta rungume shi tana dariyar farin ciki fal zuciyarta, kamar an wanke ta da ruwan ƙanƙara. Baki ɗaya sun baibaye ta, idanuwanta na kan Abdallah. Photocopy na Muktar take kalla. Cikin shekara guda tal ya sake wani girma da wayo na ban mamaki. Ya fara zama ɗan saurayi. Shekara kusan 5 ba wasa ba ce, girman ɗan mutum babu wuya. Duba ɗaya ya wadatar da kai ka gane yaron na samun gata da kulawa. Don suturar jikinsa ma kaɗai amsa ce. Zainab da Halima kowa da abin da zai faɗi. Yaya Sumayya kin ganki kuwa kamar irin hajiyoyin nan? Yaya Sumayya kin zama budurwa wallahi, irin 'yan matan Abujan nan. Gaskiya tafiyar nan ta karɓe ki, kamar an canzo ki baki ɗaya. Dariya take ta rasa abin cewa. Tunda ta sauko daga mota ta lura da kallon da jama'ar anguwar tasu ke mata. Wasu ma kamar ba su gane ta ba. Haka su Halima suka cika ta da surutu har sai da mama ta kora su. Halima ta je ta zubo abinci ta kai ma direba a waje ɗin da ya sallah zai koma. Sannan ta zubo wa Sumayya ma, Zainab kuma ta kai mata kayan ɗakin. Sai bayan fitarsu sannan suka ji kunnuwansu. Abdallah na maƙale jikinta yana ta ɓare cakulet yana gama musu aiki. Haka suka wuni ba wanda ya fita a gidan, sai maƙota da ke shigowa jifa-jifa yi mata sannu da zuwa, wanda wasunsu labarin yadda Sumayyar ta koma suka ji suka zo ganewa idanuwansu. Washegari ƙarfe 12 na rana ta shirya tsaf cikin Afirkan abaya, abaya ce mai mix da atamfa wacce ta sha kwalliyar duwatsu, ta yi kyau ƙwarai, jaka da takalminta duka matching colour. Gidan Hajiya ta yi niyyar zuwa yau, Hajiyar Abdulrahman, so take ta wanke kanta, don ta san sam bata kyauta ba. Shiru kawai wancan karon Abdulrahman ya yi mata. Ita da Halima za su je saboda Zainab ita yau ke da girki. Suka yi wa Mama sallama suka fice bayan ta ce su gaida mata Hajiyar da Bahijja. Don shi ma Abdulrahman ɗin kwana 2 kenan bai leƙo ba. Abinda idan yana gari bai taɓa tsallake kwanaki biyun bai leƙo ba. Ba wani tazara ce mai yawa tsakaninsu ba. Hakan ya sanya cikin mintuna 40 mai adaidaita sahu ya sauke su bakin gate ɗin gidan. Suka sallame shi suka nufi gidan. Tun kafin su shiga Abdallah ya soma faɗin, za mu gun Dadi ko? Gun Hajiya da Bahijja. Kallon mamaki Sumayya ke masa kafin ta maida dubanta ga Halima. Kai wai yaron nan har gidan su Abdulrahman ya sani? Murmushi Halima ta mai zai hana, yaron da ke wuni a gidan. Shiru kawai ta tana kaɗa kai har suka shiga gidan. Daga can bakin sitting room ta hangi takalma, wanda hakan ke alamta masu gidan na da baƙi maza.
Babu kowa falon sai Bahijja da ke kwance kan doguwar kujera. Sallamar su ita ta sanya ta miƙewa zaune. Fuskar ta tab da fara'a take wa Sumayya sannu da zuwa. Gami da miƙewa tsaye saboda murna da mamakin ganin Sumayyar. Ana haka Hajiyar ta fito daga ɗakin da yake mallakin Bahijja, hannunta ɗauke da magunguna. Lale marhaban ta shiga yi wa su Sumayya suna gaisawa da Halima, yayin da ta ja Abdallah jikinta tana faɗin, "Matso mai gidana, kwana biyu ban ganka ba. Dadinka ya shiga rububi, buɗe asibiti ya hana shi sukuni. Hala ma kun gan shi, don yana sitting room tare da baƙi." Murmushi Sumayyar ta yi a ladabce. "Ba mu gan shi ba, amma kamar akwai mutane a wajen." "Masha Allah, mutanen UK tafiya ba sallama," ta faɗa cikin zolaya. Sai kunya ta kama ta ta sadda kai. "Wallahi Hajiya, shirin tafiyar ne duk shi ya cinye lokacin, amma na so zuwa." "Babu komai, ai komai sai Allah ya nufa. Kun dawo lafiya? Ya su Dijen, kina wajenta ko?" Kai ta ɗaga tana faɗin, "Eh, lafiya ƙalau, suna gaishe ku." "To madalla, muna amsawa. Bahijja, miƙe ki sama musu wani abu a kicin kafin a gama abinci." "Halan ba ta da lafiya ne Hajiya?" Sumayya ta tambaya tana duban Bahijja. "Ba ta jin daɗi. Kuma wai saboda iya shege ba ta da lafiya amma ta ƙi shan magani."
Nurfan, ke daga jin wannan sunan kin san akwai harka. Matso matso ‘yar uwa, an ce matsalar ‘ya mace ta ‘ya mace ce. Albishirinki, Nurfan ya zo miki da abubuwa da dama kamar haka. Nurfan yana taimakawa mata wanda suke fama da matsalar sanyi wato infection. Sannan yana taimakawa matan da ni'imarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Mace ba ni'ima, me mai gida zai yi da ita? Ai sai dai maneji. ‘Yar uwa, kin fi ƙarfin ai maneji da ke, to ki sha wannan magani mai suna Nurfan. Zai maido miki da martabarki a idanun oga. Macen da ta san kanta ba za ta bari a yi ba ita ba. Tabbas garin daɗi na nesa. Ko kin san Nurfan na maganin ciwon mara na al'ada? Wata za ki ga duk wata sai ta ziyarci asibiti saboda tsananin ciwon mara. To albishirinki, da izinin Allah ga maganin matsalarki. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa mai wari, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, da kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba, kai da duk wasu matsalolin da ke addabar mata. Tabbas ‘yar uwa, idan har kina fama da waɗannan matsalolin, ba yanda za a ki iya gamsar da mai gidanki ta ɓangaren kwanciyar aure. Tabbas wannan maganin mai suna Nurfan yana wanke mara ya fitar miki da dukkan wani datti na cikin mahaifarki. Domin murfi uku kacal za ki sha, za ki ga yadda fitsarinki zai koma. Za ki dinga ganin yadda kike fitsarar da datti da dukkan wani ƙazantar da suka cushe miki mara. Sannan take za ki ji wata irin ni'ima tana sauka a jikinki. Za ki dinga jin yadda tsigar jikinki za ta dinga tashi na cewa tabbas ke ma yanzu kin cika mace. Ga masu matsalar rashin filin wato sha'awa, su ma duka suna iya amfani da wannan magani mai suna Nurfan. Wannan maganin mai suna Nurfan ₦3,000 ne kacal. Sannan wannan maganin mai suna Nurfan ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597 34 38 49.
Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar. 07032494999.